Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ɓoyayyiyar manufa. Wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda so nake na ɗago kaina amma sam na kasa domin ba zan iya haɗa ido da Baffa a wannan yanayin ba. Cikin wani irin yanayin da tunda Umma ta haifo ni na zo duniya ban taɓa tsintar kaina a cikin makamancinsa ba. Na soma bawa Hamma Ahmad haƙuri. Ka yi haƙuri mai babban suna. Ni ne maka alƙawarin aura maka Aishatu ba tare da na san hakan za ta kasance ba. Ta watsa mani ƙasa a ido tare da karyar mini da zuciya. A yau da ina da wata ɗiyar bayan ita, da babu abin da zai hana na aura maka ita. Daren yau ɗin nan. Ka daure, babban burina na aurar da ita ga ɗaya daga cikin 'ya'yan ɗan uwana ɗaya jal da ya rage min a duniya. Domin na yi imanin komai rintsi komai wuya da tsanani da yanda rayuwa za ta juya, zai riƙe ta bisa amana zai kuma samar mata da rayuwa mai inganci. Shiru ya biyo bayan zancen nasan na ƙarshe. Babu shiri na ji wani kuka mai ƙarfi ya kuɓuce mini. Na rarrafo na iso gaban Baffa cikin kuka na ce ka yafe mini, ka yafe mini Baffa. Wallahi ba zan taɓa watsa maka ƙasa a ido ba. Ba zan taɓa baka kunya ba akan ko mene ne. Matuƙar ina da damar yin sa in zai sa ka farin ciki zan yi shi komai wuyarsa. Da ƙyar na idar da zancen saboda sarƙewa da numfashina yake yi da kuma kukan da nake yi da dukkan ƙarfina. Sai da aka kwashi wasu mintuna kafin Baba Alhaji ya furta, tashi ku shiga ciki. Ya ƙare zancen yana nuni da ni da Abasiya. Muka miƙe muka shige ɗakin kwananmu a jikin labulen na tsaya don ba zan iya samun kwanciyar hankali ba. Matuƙar ban ji abin da aka yanke ba. Don Allah ni dai roƙona mu bi komai a hankali. Mu yi wa yarinyar nan adalci mana kar mu tauye mata haƙƙinta. Don kawai zuciyoyinmu su yi fari. Yaron nan shi ya ce ta je ta yi istihara to mene ne laifinta bayan gudanar da hakan? Ta ji cewar ba ta son shi. Muna da fa ilimi yaya. Duk yadda muka kai ga son haɗa yaran nan aure babu wanda muka iya. Babu yanda muka iya matuƙar Allah bai tsara su zama ma'aurata ba. Ko yanzu mun cika burinmu tunda mun haɗa zuri'ar mu aure. Ga Abubakar da Azima sannan insha Allahu ga Adnan shi ma da Abida. Shin ko hakan kaɗai bai isa ya sanya mu gode wa Allah ba? Furucin Baba Alhaji kenan da ya tursasa mini sakin nannauyan ajiyar zuciya. Ina sulalewa ƙasa na zauna dirshan. Na kifa kaina a kan gwiwata ina sakin wani kuka marar sauti. Na fahimci tunanin Baffa shine daman can bana son Hamma Ahmad. Tabbas haka ne amma bayan da na iya. Kuma na yi istihara haƙiƙa na ji ya ƙara cirewa daga raina. Har na ji motsin su Baffa suna ficewa ban ji Umma ta ce ko kanzil ba. Na yi tunanin fitarsu zai sanya ta shigowa ta ji daga gare ni sai na ga saɓanin harsashena. Abasiya ma ficewa ta ba tare da ta ce da ni komai ba. Hakan ya sa na ƙara sakin wani kukan mai ƙarfin gaske. Ban san tsawon lokacin da na ɗauka zaune a wajen ina kuka ba har sai da na ji ana kiran sallar zuhur. Sannan na tashi ina jin wani jiri yana ƙoƙarin maida ni ƙasa. A daddafe na fito na yi alwala na koma ciki na yi sallah ina jin wani zazzaɓi mai zafi na ƙoƙarin rufe ni. Jin motsin Umma ta a tsakar gida ya tilasta mini fitowa. Tana zaune tana tsintar yakuwa. Na iske ta na zauna ina mata sannu bata tanka mini ba. Ban ƙara tsintar kaina cikin tafkin mamaki ba sai da na kai hannu zan ɗauki yakuwar domin tsintar. Ta dakatar da ni, ajiye min kayata ban nemi ki yi min ba. Ki je ki yi kwanciyarki kawai. Kamar yadda maƙeri yake dukan ƙarfe haka na ji tamkar ana sanya guduma ana dukan ƙirjina. Idanuna cike da hawaye na ɗago ido na kalle ta. Sam ba ni take kallo ba, ta mayar da hankali ga abin da yake gabanta. Umma, don Allah ku yi haƙuri. Wallahi ba laifina ba ne. Bana tun kafin na dire zancen ta katse ni, bana buƙatar jin komai daga gare ki 'yar nan. Hawayen da suka ciko mini kurmin idanuna suka zubo. Na kai hannu zan riƙo nata ta janye. Ban san lokacin da na cilla wani uban ihu ba ina faɗin na shiga uku ni kam na shiga uku.
Na tashi a zabure na faɗa ɗaki na ɗauko jikan na kasa sanya shi a jikina, na lallaɓa shi a kafaɗata. Kamar zautacciya haka na fita ina tafe ina kuka. Na ɗaura hannayena a kaina, na faɗa cikin gidan tamkar wacce aka jefo. Dada da Adda Abida suka tashi a tare suna tambaya ta lafiya. Na isa ga Dada ina kwantar da kaina a kafaɗarta. Me ya faru? Ban amsa mata ba har muka zauna na zamar da kaina izuwa kan cinyarta, a hankali take bubbuga bayana. Tana mai ci gaba da cewa me ya faru ne? Ko umman naku ce ba lafiya? Sai a sa'ilin na ɗago fuskata, muryarta har ta dusashe. Umma ta daina kula ni. Yaya zan yi Dada? Na ƙare zancen ina ƙara fashewa da wani kuka tare da mayar da kaina kan cinyarta. Ki yi haƙuri, a hankali za su fahimci cewar ba laifinki ba ne. Dole yanzu da suke cikin ɓacin rai sai kin yi haƙuri da su. Ban tanka mata ba illa sassauta kukan da nake yi. Haka ta ci gaba da kwantar mini da hankali tare da nuna mini cewar komai zai daidaita da izinin Allah. Zancen da Adda Abida ta furta ya sanya ni ɗago kaina babu shiri tare da zube rinannun idanuna a kan fuskarta da take yatsuna shi yayin maganar. Ai daman duk tsuntsun da ya ja ruwa, wallahi shi ruwa yake duka. Ta yaya daman za ki yi tsammanin ci gaba da samun yadda kike so bayan ke ma baki musu abin da suke so ba? Ki yi ɗamara domin wannan shi ne wasa farin girki. Tsawa Dada ta doka mata da ya tilasta ta haɗiye ragowar zancen ba tare da ta furzo mini su ba. Ba ki da hankali ashe Abida? Ko kin manta wace ce kike gaya wannan kalaman? Ke ma ashe duk taron tsintsiya ne babu shara? Ke dole aka yi miki da Adnan? In ce dai sai da kika furta kina son sa sannan. To me yasa ita ma ba za a bata damar zaɓar wanda take so ba? Laifi ne don ta faɗi abin da ke zuciyarta? Kar ki kuskura na ƙara jin kin maimaita irin hakan don ranki zai yi mummunan ɓaci. Tashi ki bani waje, sha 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 kawai. Ba tare da ta ko kalli gefen da nake ba ta tashi ta shige ɗaki. Na riƙo hannun Dada gam. Kin gani? Kin gani ko Dada? Kowa wani kallo daban yake mini, yaya zan yi da raina? Ina zan sanya kaina na ji sanyi? Don Allah Dada ki faɗa mini. Lallashina ta ci gaba da yi da nusar da ni duk abin da ya yi farko, tabbas ƙarshensa yana nan zuwa. A jikinta na wuni ko nan da can ba ta motsa ba saboda zazzaɓin da ya rufe ni. Ko abinci na kasa ci. Ruwa ina sha nake dawo da shi tunda na zo Abasiya ba ta kula ni ba. Balle ta zo inda nake har ta yi mini sannu ko taya ni jimamin halin da nake ciki. Sai da aka yi sallar la'asar Magrib ta fara kawo kai Dada ta ce na je gida, bai kamata duk abin da Umma ta yi mini na guje ta, na ƙi komawa ba. Ita ma in aka yi sallah za ta shigo su yi magana. Na ɗan dakata ko Abasiya za ta ce za ta raka ni, amma na ga babu alamar za ta motsa daga inda take. Dole na ja ƙafafuna na yi gida. Ko sannun da na yi mata yanzu ma ba ta amsa ba, na ji wasu hawaye suna rige-rigen fitowa daga idanu. Zan yi magana ta ɗaga min hannu, dole na haɗiye zancen a cikina na tashi duk da ba na jin daɗin jikina. Na ɗauki tsintsiya na fara share tsakar gidan. Ina gamawa ana kiran Magrib. Na yi saurin sa wa Umma ruwa a buta na ajiye mata, sannan ni ma na zubo wata butar na fara. Ina shafar kai na ji an yi kutubal da butar gabana. Na ɗago da sauri don ganin waye. Na miƙe a sanyaye ganin Abasiya tsaye a gabana tana kuka. Kafin na kai ga tambayar ta me ke faruwa ta riga ni fara magana. Hankalinki yanzu sai ya kwanta. Za ki kashe shi ki huta. Wallahi kin bani mamaki da kika yi wannan sadaukarwar, kika ƙi yin sadaukarwa ga Hamma Ahmad. Kin san tsananin farin cikin da ya shiga kuwa sanda na sanar da shi cewar kin amince masa? Amma duk da haka sai da kika karya masa zuciya, ga shi can ya yanki jiki ya faɗi a kasuwa. An dawo da shi bai san inda kansa yake ba. Wallahi idan kika yi sanadin da ya mutu ko ya kamu da wani ciwon ba zan taɓa yafe miki ba. Kafin na yi magana Umma ta riga ni furta me ya same shi? Yana can an dawo da shi daga kasuwa ya faɗi ko motsi ba ya yi. Ko hijabi Umma bata gama sawa a kanta ba ta kamo hannun Abasiya za su fice. Na zabura zan bi su har mun isa zaure Umma ta juyo ta yi mini wani kallo tare da tsawar da ya sanya ni saurin sunkuyar da kaina ƙasa. Jikina yana rawa tamkar mazari. Ina za ki je? Ko so kike ki je baƙin cikin ya ƙarasa shi? Idan kika leƙa ko ƙofar gida ba da yawuna ba. Don Allah ki bar ni na je.
Na faɗa ina ƙoƙarin isa gare ta zan kama hijabinta, ta yi saurin buge hannuna suka fice. A wajen na durƙushe a kan ƙafafuna ina sakin wani kukan mai tsuma zuciya. Na sha kuka a wajen har sai da kaina ya fara sarawa, da ƙyar na ja ƙafafuna na tashi na koma ciki. Ina tafe ina haɗa hanya tamkar bugaggiya. Na faɗa ɗakin kwananmu ina mai ci gaba da sakin wani kukan. Ina jin kaina yana sarawa da matuƙar ƙarfi. A gigice na sauke wahalalliyar ajiyar zuciyar da ya tafiyar da kukan da nake yi, ya Rabbi. Na furta haƙorana suna datse harshena. Wane hali Hamma Ahmad yake ciki? Shi ne babban abin da nake buƙatar sani a halin yanzu fiye da komai. Sai na yi yunƙurin tashi domin na je na dubo shi, sai na tuna gargaɗin Umma a gare ni. Dole na koma na zauna. Ganin zaman ba zai fishe ni ba ya sanya ni tashi na je na fita na yi alwala na zo na fara gudanar da sallar Magrib. Sannan na ɗaura da nafila. Na daɗe ina yin sallar da ban san adadin yawan raka'o'in da na yi ba sai da aka yi kiran sallar isha'i sannan na tsagaita. Na yi sallar isha'i sannan na kwanta a kan sallayar. Ina mai da numfashi tamkar wacce ta yi gudun ceto. Na kasa motsawa daga wajen, haka nan izuwa yanzu na kasa yin hawayen da nake yi. Ina jin daɗi a cikin ƙalbina. Har ƙarfe 9 ya buga babu wanda ya shigo, hakan ya sanya ni komawa zaure na zauna. Ina jiran dawowarsu. Me kike yi a nan wajen? Tashi ki shiga gida. Na ji muryar Hamma Adnan tamkar a mafarki. Na yi firgigit na buɗe idona ina ƙoƙarin miƙewa ya komar da ni na zauna. Ina yake? Ina Hamma Ahmad ɗin? Na faɗa cikin dasasshiyar muryar da yake nuna cewar mai shi ya ci kuka ya ƙoshi. Sai da ya ƙare mana kallon tsaf kana ya furta jikinsa da sauƙi sosai, ko awa 2 ma ba mu yi a asibitin ba aka sallame shi. Ƙarin ruwa kawai aka yi masa sai kuma magungunan da aka ba shi. A bayyane na sauke ajiyar zuciya, alhamdulillah. Ina so na je na duba shi amma Umma ta hana ni. Ki kwantar da hankalinki, ai jikin ma da sauƙi, su Umman ma yanzu za su dawo. Tashi ki shiga gida. Ciki muka koma yana tambaya ta na ci abinci, na ce masa a'a. Da kansa ya zubo mana abincin ya ajiye mana tare da umarta ta akan na soma ci. Sai da ya mani jan ido kafin na kai lomar farko cikin bakina. Ina cikin ci Umma ta shigo, duk muka yi mata sannu da zuwa, bata amsa mana da kalamai ba. Illa ɗaga mana kai da tai tana shigewa ɗaki. Da ƙyar nake haɗiye abincin ta maƙoshina da nake jin tamkar ina haɗiyar ciyawa mai cike da ƙarangiya. Hamma Adnan shi ya ta kwantar mani da hankali ta hanyar furta mini cewar jikin da sauƙi. Ko da na shirin kwanciya sam bacci ya gagari idanuna, sai faman juyi nake yi. Idanuna tamkar na soyayyen kifi. Furucin da Abasiya ta guntso ta fesa mini suna amsa kowa a na'urar naɗar sauti na. Tabbas a 'yan tsakanin nan Hamma Ahmad ya nuna mini kulawa tsantsa. Sai dai ba a yi wa zuciya dole, musamman wajen tusa soyayya. Yadda na ga rana haka na ga dare, kiran sallar asalatin farko kuwa a kunnuwana ya fara sauka. Na tashi jikina sam babu ƙwari, na je na yi alwala na zo na fara sallah. Ina idarwa na kifa kaina a bisa gwiwata, raina cike da tarin damuwar da na kasa warware shi. Sai da gari ya fara yin haske na fito na fara yin sharar filin tsakar gidan. Babu wasu kwanukan wanke-wanke domin daren jiya ni ɗaya jar na cakali girkin da Umma ta yi. Da haka kwano ɗaya na wanke, na zauna a dakalin ƙofar ɗakin kwananmu. Na zabga tagumi da hannuwa bibbiyu. A haka Baffa ya fito ya iske Umma tana biye da shi a baya suka fito. Na zube a gabansu tamkar baiwa ina gaishe su, fuskokinsu babu yabo babu fallasa. Suka amsa mini ba tare da sun ƙara cewa da ni komai ba. Hakan ya sanya ni tashi na koma mazaunina na zuba musu ido. Suna zantawa a kan jinyar Hamma Ahmad ɗin. Allah dai ya kiyaye gaba, amma tabbas an auna sa'a. An kuma tsallake rijiya da baya domin yadda mai babban suna ya yanki jiki ya faɗi a rumfarsu, babu wanda ya tsammanin abin zai zo da sauƙi haka. Haka aka kawo mana shi ranga-ranga tamkar matacce. Umma ta jinjina kai cike da damuwar da ta bayyana ƙarara a kan fuskarta. Amin kam. Allah kuma ya ba shi lafiya ya sauya masa da mafi zama alkhairi a gare shi. Amin, zan fita kasuwa, amma da wuri zan dawo. Addu'ar Allah ya kiyaye ta masa kamar kullum. Har zai fice ne saurin katse shi da faɗin, Baffa, idan ka bani izini Ina so na je na dubo jikin nasa, tun jiya na so zuwa Umma ta ce na dakata. Sai da ya yi jim kafin ya amsa mana a gajarce da hakan ya bani tabbacin cewar har yanzu yana fushi da ni kamar yadda Umma ma take fushi da ni. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.